Yanzu idan za ku rubuta kalmar ƙauna a wayarku, da wuya ku iya rubuta kalmar daidai. Galibi za a rubuta ƙauna maimakon ƙauna. Dalilin haka shine saboda galibin mutane a social media da kwamfuta ba su san yadda za su samu irin waɗannan haruffa masu lanƙwasa ba, kamar ƙa da ɓa da ɗa da ƴa. Za mu yi bayani kan yadda za ku yi amfani da waɗannan haruffa masu lanƙwasa cikin sauƙi a duk lokacin da kuke rubutun Hausa a kwamfutar ku ko ma a salula. A can baya, ko ma mu ce har yanzu, ana amfani da wata manhaja da aka samar a Najeriya domin amfani da waɗannan haruffa na Hausa masu lanƙwasa. Manhajar ta taimaka matuƙa kuma ci gaba ne ya kawo haka. Amma ƙalubalen da ake samu shine idan ka zuba rubutun a wani wuri, ƙila kamar Facebook, haruffan masu lanƙwasa na Hausa sukan rikide zuwa wasu haruffa na daban da ba na Hausa ba. Misali, idan ka rubuta ƙa sai ta koma Q ta Turanci. Haka ma sauran haruffan. Amma yanzu an samu ci gaba, za ka iya amfani da haruffan Hausa masu lanƙwasa a ko'ina, a kwamfutarka da WhatsApp da Facebook da Twitter da Instagram da duk wata kafa da za ta baka damar yin rubutu. A salularku da farko za ku sauya harshen keyboard wato zuwa Hausa idan kuka je settings. Ko da yake wasu wayoyin na zamani ba su da keyboard na Hausa, amma za ku iya zuwa shagon manhaja na Google ko Apple ku sauke manhajar Hausa Keyboard. Idan misali kuna son harafin ɓa a salula, za ka danne harafin ba ne, haka ma ɗa za ka danne da, ƙa kuma za ka danne ka, ya za ka danne ya. Ga masu amfani da kwamfuta, kamar misali wannan, idan kana amfani da manhajar Office 2007 har zuwa Office 2021, da farko za ku sauya harshen keyboard ɗinku zuwa Hausa. Kuna da zaɓin fito da shi a ƙasan screen na kwamfuta inda ake nuna alamomi kamar na intanet da loudspeaker. Hausa zai nuna hau da manyan haruffa, Ingilishi kuma zai nuna ENG. Da zarar kun dawo Hausa keyboard, duk harafin da kuke so na Hausa mai lanƙwasa za ku samu ta hanyar danna waɗannan maɓallai. Harshen keyboard yakan sauya kai tsaye a duk lokacin da ka shiga wata kafa. Misali, idan kana Facebook ka koma Twitter, sai ka sake danna Hausa kuma zai dawo da kai nan take. Hanya ta biyu kuma, haruffan Hausa masu lanƙwasa suna nan a inda haruffa na musamman suke a Microsoft Word. Za ku je Insert, sai a danna Symbols, za a tafi zuwa More Symbols, za a same su ɗaya bayan ɗaya cikin tsanaki. Misali, idan ka samu ɓa, idan ka zaɓa sai ka danna Insert, harafin da ka zaɓa zai fito daidai inda alƙalaminka yake.